Maraba da zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta Muryar Afirka. Idan sabon zuwa ne kai, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Kasance da mu a cikin shirin.
Za mu tafi ga batu a ƙetare, inda jiya zaɓen da aka yi a Amurka ya nuna cewar da Biden, shugaban Amurka mai ci, da kuma Trump da yake zawarcin kujerar a karo na biyu, su ne suke da kaso mafi rinjaye na ƙuri'un da aka kada a zaɓen delegate da aka yi Na Super Tuesday.
na Super Tuesday.
To kuma wannan yana haskaka abubuwa da yawa. Menene marabar Biden da Trump idan aka kalli manufar Amurka kanta? Saboda me? Daga nan wasu suna goyon baya daga wajen Amurka, wasu suna ganin kai ai shi Trump radical ne, misali irin mutanen nan ne masu ra'ayin riƙau.
masu ra'ayin
Shi kuma Biden irin mutanen ne masu bin komai ta tafarkin diplomasiya. Menene bambancinsa akan manufar da Amurka take da shi a duniya?
To bambancin su ba wani bambanci ba ne mai yawan gaske, saboda abin da ya kamata mu kalla, dukkan su guda biyun akwai wani abu guda ɗaya da ya haɗe su a guri ɗaya. Kowanne idan kika tambaye shi wane ne fari, wane ne farko, menene buƙata, America ce first. Dukansu Amurka ce a gaban su.
Muradin Amurka shine a gaban su.
Eh, shine wannan muradin shi ya danganta su suka zama ɗan juma da ɗan jimmai, banda wasu abubuwa kuma da suka bambanta manufofinsu. Kuma ita dama Amurka a yadda ta ɗauko tun lokacin da ta zama abin da ake kira liberal democracy, demokradiyya faɗaɗɗiya wadda ta jefa komata akan abubuwa da yawa. Na farko dai shi Biden ɗan jam'iyyar Democrat, shi kuma Donald Trump ɗan jam'iyyar Republican. Da jam'iyyar Republican da jam'iyyar Democrat dukkansu manufofinsu iri ɗaya ne, sai dai hanyar da suke bi su cimma burinsu ne ya bambanta su. Idan Biden yana kallon cewa bari in tafi China, in bi ta hanyar da nake ganin zan je China kai tsaye, wannan kuma yake gani bari in tafi China amma in yi wani shatale-talen da zai ɗauke ni lokaci mai yawa. Illa iyaka kamar mutum ne zai mare ka. Mutane ne guda biyu, kowane suke so su mare ka. Wannan sai ya taho kai tsaye ya tunkare ka, kana ji kana gani.
Tunda shi ɗan takife ne.
Tunda shi ɗan takife ne, kawai sai kai maka mari. Shi kuma wancan sai ya kaman ba wurin ka zai zo ba, ya ɗan zaga nan, ya biyo ta nan, ya lallabo ta nan, Ya taho da hira.
da hira.
Kafin ka ankara kaman zai ɗan shafa ka ne ku yi musabaha, sai kuma ya kai maka marin. Dukkan su marin ka suke, sai dai approach ɗin yadda suka bi suka mare ka ne ya bambanta. Duk su guda biyun ba wanda yau zai sauka daga muradan Amurka. Kuma duk wani zaɓe da za su yi ba za su faɗi abin da zai saba da cimma burin muradan Amurka ba a tafi siyasar duniya. Saboda haka abubuwan da suka bambanta su shine hanyar da suke bi su cimma burinsu. Amma da ɗan jam'iyyar Republican da ɗan jam'iyyar Democrat, dukkan su gabaki ɗaya Amerika ce a gabansu.
Za a iya cimma matsaya idan aka kalli manufar Amurka, za a iya cimma matsaya ta samar da mafita akan yaƙin da Isra'ila take yi a Palestine gabanin zaɓe babba da za a yi a watan Nuwamba na Amurka?
Ito wannan kuma jan aiki ne da ya rage wa shi Biden, saboda idan kika riga kika duba shi Biden kaman mutumin da ya mukuwa ne ya batan kai akan hanyar garin da zai ci. Ya kwana da sanin cewa abubuwa da yawa da suka faru a gwamnatinsu babban abin izina ne da ƙalubale ga shi abokin karawarsa in har ya samu sahalewa ya tsallake shinge irin na kotu a zaɓe na watan Nuwamba ɗin nan da za a yi. To amma abin da Biden ɗin bai gane ba nan shi ne, ko kuma makuwa yi, ko kuma mantuwa ce yi, ko kuma batan basira ne, a ko kuma abin nan ne na idan ibtila'in zamani ya zo zai aiki akan mutum. Abin da bamu gane ba yanzu ma maganar da ake fa, America goyon bayan Koriya ta Kudu take a wajen shirya atisaye da dakarun Amurka da Koriya ta Kudu, abin da yanzu yake nema ya kawo wani sabon hatsaniya a yankin Asia, musamman tsakanin Pyongyang Afirka a nan Koriya ta Arewa da gwamnatin Kim Jong Un. Kin ga in kika duba za ki ga nan a Ukraine Biden ya yi abin da yi, an kashe kuɗaɗe, an yi amfani da makamai, amma buƙatar da ta sa ake yaƙi da Rasha ɗin ba a cimma burinta ba. Ga kuma abin da ake da Isra'ila. Kuma matsayar da ake so a cimmawa, ai shi abin da bai gane ba, ɗauka yake yi, so yake kai ga gaci ga manufofin waɗanda yake ganin su suke da interest a tafiyar gwamnatin Amurka. Yahudawan da suke su ne kamar yadda kika san tamkar katafila da take juya siyasar Amurka. Kokari yake shi ya ga cewa in dai abin da yake ya daɗaɗa wa tunaninsu, to baya tsoron consequences ɗin abubuwan da za su biyo ba. Abu ɗaya suka yi imani da shi: in an zo zaɓen Amurka, duk yawan ƙuri'un da zaka samu kana ɗan takara ba shine abin da zai tabbatar maka da ka ci zaɓe a Amurka ba. Wannan ƙuri'un hatsabiban delegates ɗin super delegates ɗin Electoral College wanda suke da mutane 538 su ne kawai a gaban kowane ɗan takara. Saboda haka shi Biden kila abin da ya rufe masa tunani, gani yake ai dan duk ba American da aka ce yau baya da yaƙini a kan shi, matuƙar waɗanda suke juya siyasar Amurka suna da yaƙini a kan shi, to gani yake bari ya riƙe wannan zawiyar ta mutane wakilai 538 ya samu rinjayen da yake buƙata ya sake koma a zagaye na biyu na shugabancin Amurka. Wanda kuma shi ma Trump ɗin wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da shi ma yake kalla. A dodo ɗaya suke wa tsafi. Ya rage ga nauyin ɗorawa a sikelin awo da su waɗannan waɗanda su ne suke juya siyasar da kuma tabbatar da wane ne zai iya zama shugaban Amurka. Tsakanin waɗannan mutane guda biyu kowane za su ɗora shi a sikelin awo. Amma ta inda nake hangewa shi Biden koma baya fiye da Trump ɗin da yake nema ya dawo, abu guda ɗaya ne: waɗanda ake so a tabbatar da cewa an samu biyan buƙata daga gurinsu. Har yanzu abin da Biden ɗin ya yi, idan aka ɗora a sikelin awo, bai kai ga cimma burinsu ba, saboda burin Amerika ƙarƙashin Biden shine ya tabbatar da cewa Rasha bata zama barazana ga Amurka ba ta hanyar shirya tsarin da za a bi aka yaƙe ta, ta yadda aka yi wa Ukraine ingiza mai kantu ta fada cikin ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. Abin da ya kawo yanzu Amerika take abin da ake kira proxy war, kake yaƙin wani amma shi kake wa yaƙin. To kin ga idan aka riga aka duba za ki ga cewa idan buƙatar Amurka shine ta gurgunta tasirin Rasha ta kasance ba barazana ba ce, har gobe Rasha barazana ce ga Amurka. To in aka koma political establishment na America da su waɗanda suke juya siyasar Amurka, ai Biden ɗin bai kai labari ba ke. Da yau Biden ya cimma burin ganin cewa an fatattake Rasha yadda ta yadda cewa ta miƙa wuya, ta kuma nuna wa duniya cewa ba za ta iya tafiyar ba a yadda ake kallon za ta iya. To waɗanda shi Biden yake gani yayi ne domin su san cewa ya kai bantansa, wala Allah za su iya bashi confidence ɗin da yake gani idan zaɓe ya zo waɗannan ƙuri'u da ake kwaɗayi na wakilai 538 za su iya faɗa a hannun shi. To ya fi Biden ya fi Trump ɗin faɗawa cikin tsaka mai wuya idan aka kalli manufofin abin da yake faruwa. Dan shi Trump ɗin yau ma da safe ya yi wata magana a inda yake cewa Biden ya kauce daga hanyar da America aka san ta ɗora a kanta. Shi a bashi dama, in aka bashi dama zai dawo da martabar Amurka ta yadda Biden ɗin ya saka ta a cikin wani yanayi mai munin gaske wanda duniya ba ta ganin kimar Amurka da irin ƙarfin da take da shi a diflomasiyar duniya.
Tun bayan da aka yi corona, ƙasashe da dama sun shiga cikin wani yanayi, musamman ta fuskar tattalin arzikinsu. Kuma bayan shekarar 2020 da 21, ƙasashen musamman ma masu ƙarfin tattalin arziki suke ganin cewar zai fi musu alfanu su mai da hankali a gida wajen gina gida domin sake farfado da tattalin arzikinsu kafin kuma a shiga cikin sabga ta jangwalo rikici a duniya. Watakila a wannan lokacin shi ne abin da aka gani inda shi Trump ibada umarnin janye dakarun Amurka daga ƙasar Afghanistan da ake fada da 'yan Taliban. Wanda kuma hakan ya taimaki Amurka ta wata fuskar. To amma kuma hanyar da shi Trump ɗin ya bi wajen dawo da sojojin Amurka gida ɗaya lokaci guda, watakila su ne abin da 'yan jam'iyyar Biden suke ganin cewar to ai ya jawo musu abin kunya.
Amurka yanzu ta mai da hankali wajen cankula cankula tattaɓo yaƙi gabar da yamma, kudu da arewa, yanzu shine abin da ba ta so kenan, ba a so, an fi so a dawo a gina gida tun da akwai rikici na cikin gida.
Ai idan maganar wai 'yan jam'iyya suna kallon, 'yan jam'iyyar Democrat suna kallon abin da shi Donald Trump ya yi, a musamman abin da ya faru a Afghanistan, abu ne na kunya. Ai idan kunya America take nema, ba yau ta fara jin kunya ba. Kowa ya sani an yaƙi da Vietnam a shekarun 1960, karewa ma gudu te ta balladanta ta janye.
Amma bai kai tsawon shekarun da ta kwashe a Afghanistan ba.
Shi wanne?
Shi yaƙin Vietnam ɗin.
A ya daɗe ai. Yaƙin Vietnam ya daɗe, kin san tun lokacin shugaba John F. Kennedy aka fara, amma gaskiya daɗewarsa abin da ya sa bai kai yake da illa saboda irin asarar da aka tafka ne, magnitude na losses ɗin, asarar ake kallo ba daɗewar ba, saboda irin asarar da abin kunya da Amurka ta ai yau duk duniya babban abin da Amerika ba ta so ta tuna shine Vietnam War. Ba sa kallon abin da ya faru a Afghanistan. Afghanistan shekaru 21 Amerika ta yi tana fama a Afghanistan da 'yan Taliban.
Ta canja 'yan Taliban da 'yan Taliban.
Ta canja 'yan Taliban da 'yan Taliban. In an duba ta tsawon lokacin, dama ta fi daɗewa a Afghanistan ɗin ana fafutuka, domin shugabanni da yawa sun zo sun yi zamani a cikin ƙoƙarin ganin cewa sun gyara 'yan Taliban su ɗin zama. Kuma Biden da ya zo yake ganin wutar dajin da ya kunna, yana ganin za ta tafi da 'yan Taliban ɗin. A yayin da Amerika da sauran ƙawayenta na NATO suke ta goyon bayan a ga cewa an kakkaɓe 'yan Taliban kada su kafa gwamnatin musulunci, wanda kuma a lokacin da ƙasashe uku kawai ke goyon bayan 'yan Taliban ɗin, sai da aka wayi gari 'yan barandan Amurka irin su Ashraf Ghani da suke mulki a Afghanistan, sai da ta kai jallin bayan 'yan Taliban sun ci ƙasar da yaƙi sun kafa gwamnatinsu. Aka wasu Ashraf Ghani ƙofar rago da duk wani waɗanda suke da tafiya irin tasu, aka aje musu jirgi wanda ya zo ɗauke su ya yi awon gaba da su. Dama idan aka duba tsawon lokaci, shekaru 21 da wancan lokaci takaitaccen lokaci ne, amma scale na destruction, na ɓanna da abun kunya da asarar da Amurka ta yi ya fi yawa a yaƙin da aka yi da Vietnam. Saboda haka abun kunya tun daga wancan lokacin suka fara ganin abun kunya. Kuma Biden da ya zo din, maimakon a samu irin goyon bayan da ko biyan buƙatar da ake so a samu, ba a samu ba. Daga ƙarshe duk da irin yadda suke nuna adawa da kada 'yan Taliban su yi tasiri a Afghanistan, sai da aka waye gari yau, ba yanzu ba, daga yau har magajin gobe, har magana da muke ciki, 'yan Taliban su ne suke mulki a Afghanistan. Biden yana nan a White House, me ya gama da su? Dan ma ba ƙaramin koma baya ba ne ba.
To mu tafi teburin sulhu da ake neman samar da matsaya.